Kun gane ko? Wato shi yasa ma haɗin kai a cikin musulmi zai yi wahala. Ni na yadda Allah yana sama, wannan ya ce Allah yana ko ina, to ya za yi mu haɗu a haka? Ya za a haɗu a haka? Ai ba za mu haɗu ba. Ni na ce Allah ɗaya ne, wani ya ce komai Allah ne, to ya za a yadda? Ni na ce manzon Allah shine yafi kowa, kamar yadda nake karantawa a Ashifa. Wasu a gurin suna da abu da wuridin da an bayar zaka yi yafi annabi 40, wani yafi annabi 70, kulluhum ballagur risala. To ni ban yadda da wannan ba, to ya za a yi mu haɗu? Kuma suna nan da wannan salatan da zikirorin da an yi za a fi annabawan fa. Ni yanzu a gurina babu littafin da ya kai Alƙur'ani. In ka karanta Alƙur'ani kafi kowa. Wasu na nan da Salatul Fati suna raba, in sun an karanta Salatul Fati ɗaya tafi Ƙur'ani sau 6,000. To wannan faɗa min yadda za mu yi mu haɗu da su. Ya za a haɗu da wannan? Kai Salatul Fati a gurin ka ƙwaya ɗaya tafi Ƙur'ani sau 6,000, ni kuma a gurina duk an tattara wuridodin duniya Ƙur'ani ya fi su. To ya za a yi mu haɗu? Ba za a haɗu ba. Ba za a haɗu ba sai an bar su Salatul Fati wallahi. Sai mutane an daina karanta Salatul Fati, an daina wazifa, an daina ɗariƙa, sannan tukuna kan musulmi ya haɗu. Ba abin da yake raba kan mutane a musulmai a Najeriya ko a duniya wallahi tallahi kamar ɗari. Sai an bar su za a haɗa kai. Ina fatan muna ganewa. Saboda duk 'yan taurin kai sai an sa duka. Ko yanzu da gani mutane suna ta zazzamewa, wai na su je su kafa zawiyar su, duk da shari'a duk rugujewa za a yi. Duk za a bada doka, gwamnati ta ce gaba ɗaya ta hana. Gwamnati ta ce ta hana Salatul Fati. Shikenan. Duk limamin da ya ƙara zuwa ya ce a karanta Salatul Fati kafa uku, gwamnati ta ce a kamo shi. A je a mar bulala, a irga, a irga, a irga adadin haruffan Salatul Fati, a bashi bulala adadin ta, gobe ya ƙara. Ka gani za a daina ko ba za a daina ba? Amma duk wannan wa'azin ana yi tunda ana samun kuɗi, ana faɗa a karanta kafa uku, ana jan mutane, ba za a daina ba. Mu dai waɗanda muka yarda da annabin mu kaɗai ma daina. A baka wuridi 10,000, wani wuridin ma na taɓa jin wani gardi ya ce wai yayi wuridi miliyan 2.5. Yana ba da labarin miliyan 2.5 da dogon carbinsa, ya ce miliyan 2.5 ya yi. To wannan dan Allah in ba wahala ba zai baka wuridi miliyan 2.5? Miliyan 2.5 fa jama'a. Waho masa Allahu ya alam da dai carbinsa dai na faɗan wannan bayani. Eh, amma za ka ga duk salatin da duk addu'ar da manzon Allah ya bayar baya wuce wanda ya min salati 10, bayan sallah karanta Ayatul Kursiyu ɗaya, qul huwallahu kai uku, in ba dama kai ɗaya, wannan Falaki da Nasu kai uku uku, ka gama da sharrika. Subhanallahi wa bihamdihi walhamdulillah wallahi ilaha illallah wallahu akbar kai 33 ka tafiyarka. Amma masu bid'a ya kaje an ce a karanta kaza, sai su ce maka ya ladihu 139, kuma ko taran ba za su yi ba. Bayan sallar Juma'a fa inda aka ce wai za qadaitu wai za qudiyati salatu fantashiru fil ard, aka ce muna idar da sallah in dai muka gama wannan wuridin fantashiru fil ard, kawai sai aka mana wuridi a ce in 139. To kasuwa ta fa, kasuwa can ana jira, ana jira na, sai a ce kuma yi 139. Kafin ka gama 130 din, kafin ka gama taran masu sun gama, sai a koma ce to a kawo tahiya bakin salihina, a yi waye kafa 19, ya dinga kawo. Duk wannan wahala ne wallahi, duk wahala ne. Eh, ka gani, maimakon a cike ta ba za a cike ba. Duk wannan wahala ne, ku daina shiga ana sa ku wahala. Kun gane, addinin Annabi babu wahala a cikinsa. In ka ga wahala, wani ne ya kawo shi. Kun gane ko? Kuma ɗabi'ar wahala ita ai mutum ba a cutarsa sai ya shiga wahala. Sai ya shiga wahala za a me? Za a cuce shi. Yasa duk wuridin da kaga an baka inda ya wuce 100 ba na Annabi ba ne. Wannan ka irga, duk wuridi inda ya wuce 100 ko da ɗaya ne, to ba na Annabi ba ne. Zan gaya ma gaskiya. Na'am. Kuma wani ikon Allah, wato da ke Allah ya yi wa Annabi albarka da daraja, daga karaɓe shi in ana saɓo ma in ka zo gurin jama'a sai su gum, sai su gum. Ko magana ba ɗaki a ce ku shiru, ga ustaz nan, ga ustaz nan. Ana ganin ka da gemu ka shiga guri, ya ce jama'a ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru, musamman in wanda ka ɗaɗɗage yake. Kafin ka fara magana ce ku yi shiru, ga irin su nan, ga irin su nan. Kun gane ko? Wani gum zai yi wallahi. Da yawa za a gani hatta guraren da ake ta wannan Salatu Fati kafa uku uku, aka samu ustazai kamar guda huɗu da gemun suka sa malamin a gaba, shiru zai gum zai yi, gum zai yi. Eh, sai ce gum zai yi, sai dai ce ayi wa Annabi salati. To na fatin ba za a kawo ba. Ya ma kaje ana ta bada na fati, to ba masu gemu a gurin. Yasa da za a ce ai yanzu addini ya rikice, addini bai rikice ba, yana nan kamar yadda Allah ya saukar da shi ran da manzon Allah ya zo duniya. Ba mu gane gaskiya ba, kai ne baka gane ba, amma mu mun gane gaskiya kuma akan gaskiya muke.
Amma ita muke bi daidai, ko Allah yana karɓa ko baya karɓa shine ba mu sani ba. In mun yi aikin ya karɓa ko bai karɓa ba, sai da ikhlasi, sai ka cika sharaɗi. Amma mutaba'a cewa in an bi annabi shine hanyar gaskiya, wallahi tallahi haka yake. Ba wani hanya, ba wata hanya ta daidai. Dukka tattara musulman Najeriya kakaf, yan Ahlus sunna su ne akan gaskiya, duk sauran batattu ne, duk sauran akan halaka suke. Wannan magana haka take wallahi, ba wani ɓoye-ɓoye. Yan Ahlus sunna su ne akan gaskiya. Duk sunan da ka sa wa kanka, ko ka ce kai ɗan salafiya, ko kai ne Ahlus sunna wal jama'a, ko kai ne izala, in dai akan sunna kake, shi ake magana kawai. Aikin al'ibratu bil musammayat la bil asma. Amma duk wata hanyar da ta saba wa ta annabi ta kuskure, wallahi tallahi hanyar halaka ce, kuma wuta za ta kai ka. Wannan magana haka take. In ma baka gane gaskiyar ba, yanzu ka gane, ka ji. Bin Allah, Qur'ani, bin manzon Allah da hadisansa akan fassarar magabata, fassarar sahabbai, fassarar tabi'ai, to wannan ita ce daidai. Ita ma fassarar tabi'an waɗanda sahabbai suka yi. Ko Abubakar ne ya fassara, amma inda ya saba wa yadda manzon Allah ya koyar, wannan fassarar ta ba za a ɗauke ta ba. Yasa za ga a cikin sahabbai wasu sun saba masa, saboda ne manzon Allah suke bi, ba shi suke bi ba. Ba wani ɗan adam da za a je ya ce duk inda ya nan gaskiya take sai manzon Allah kawai. Illa rasulullah. Kun gane ko? Illa rasulullah, sai shi kadai. Na'am.
وبالمؤمنين رؤوف.
Aka ce shi dangane da muminai, ra'ufun, mai jin kai, rahimun, mai tausayi, ya ji kan masu sako. Mai shan giya ya bugu ana dukansa, Allah bai tsine ma. Manzon Allah ya ce la tu'inu shaytana alaihi, kar ku taimaka wa shaydan akan sa, shaydan ya dilmi yaki, kar ku taimaka shaydan kuma a ƙara sahi gaba ɗaya. Yace a daina tsine masa kawai. Da aka mar bulala ya ce ku daina cewa Allah wadaransa, a ƙyale shi. Mai jin kai, mace ce ta yi sako, ta yi zina, ta aifi ɗa. Manzon Allah ya ce a je a kyautata mata, ta aifi ɗan, a rene shi, sai da ya shekara 2 tukunna aka dawo da ita aka jefe ta. Jin kai. An ce a je a jefa wani Ma'iz ibn Malik, Allah ya lulluɓe shi da rahama, ya yi zina, ya zo ya faɗa, aka je jefe shi, da ya ji zafin dutse sai ya fita a guje. Wani ya ɗauki katon dutse ya buga mar akan sa ya mutu. Manzon Allah wuni yana cikin takaici, ce Allah sarki, na ma da kun bar shi, na ma da an bar shi. Yace wataƙila canza magana zai yi, dan shi ya zo ya ce yayi zina. Kotun in ka je ko yanzu ka je ka ce kai, alƙali ba zai ja layi ya yanke ma hukunci ba. Wataƙila sai ka yi shiga 30 ko za ka canza magana. Sai ka je yanzu an ce wani ya kashe mutum, ai kawai a kashe shi. Sai an bi diddigi tukunna, wataƙila ko giya ya sha, ko hauka ne ya same shi, ko hankalinsa ne, ko wasu ne suka mar barazana, wataƙila zai canza. Allah ya sa muna ganewa. Na'am.
وقد قال في صفة أمته: إنها أمة مرحومة.
Manzon Allah ya faɗa a sifar al'ummarsa, mu kenan, ya ce al'umma ce marhuma. Me ma'anan marhuma? Mai jin kai. Duk wannan wa'azin da muke yi duk yana daga cikin jin kai. In ba da haka ba, waye ya samu? Ba wanda ya samu. Waye ke biyan mu? Ba mai biyan mu sai Allah. Amma tausayin ƴan uwanmu ba sani ba. Mutane suna zaune a cikin rashin sanin addini. In ka mutu a haka, ranar lahira ba za a ce baka sani ba a baka uzuri. Mutane su daina ganin kamar in an daina wa'azi hutawa suka yi. Wallahi tallahi ka nauyi zaman jaki da kaya ne. Wallahi wannan sauke maka ake. Wannan wa'azin da kaji ana yi, kaza ba kyau kaza, wallahi taimakon ka ake. Da ba wa'azi, mutane kamar dabbobi haka za su koma. Ka duba ka gani lokacin da ba a wa'azi, wa'azi bai yaɗu ba, ya kaga al'umma yadda suke? Duk yanda kake gani jama'a sun lalace yanzu, wallahi sun fi da. An gyaru. Da a bainar jama'a jiharan niharan ake shaye-shaye. Da jiharan niharan ake caca a nan garin. Da jiharan niharan za a yi wa mutum aure ya ɗauko karuwai da mai waƙa a bainar jama'a a ƙofar gidan uban da ya haife shi, a zo ana kiɗa. Amma yanzu ba za a yi ba. Kunya mutane suke ji yanzu in suna saƙo. Jiharan niharan, da mutum a fegi zai banka wa sigari wuta ya sha ya tatil. Jiharan niharan. Wani gidan giya zai je ya sha giya ya dawo da guntunta a kwalba ya zo gidansa ya kwanta. Amma yanzu matan ma ba za su yarda ba. Wallahi matan ma da kansu ba za su yarda ba yanzu. Saboda me? Wa'azin da ake ya taimake ka, ya taimaki matan naka ma. Ina fatan muna, saboda in ana faɗar saƙo nesa yake a cikin al'umma. Yanzu ba na tsammanin mutane za su yi wannan. Da a cikin garin Yalwan Ɗan Ziyal da akwai gidan karuwai a Yalwan Ɗan Ziyal. Ko mutum ya ubansa ya wuce ya gan shi a gidan karuwan, ƙala ba zai ce ba. Yana ganin wannan yara shahenci ne na yara.
Ba hayanci ba ne, hanyar wuta ne, malam. Amma yanzu duk Allah ya tsarkake mutane daga wayannan abubuwa. Haka ne ko? To kenan ashe alheri ne wa'azi. Kun gane ko? Shine jin kan da Allah ya ba mu. Mu al'ummar Annabi ba mugwaye ba ne. In mun ga mutum yana sako, ko taye zai kashe mu, sai mun hana shi. Haka al'ummar Annabi yake, Annabi suke. Shine ma'anar al'umma ta jin kai. Ko mutum ya ce zai kashe mu, kai ba so muke mu kashe ka ba, kai so muke ka shiga aljanna. So muke ka zama irin mu, Ahlus sunnati wal jama'a. Ka zauna a inda kake a masallacinka, ku canza structure masallacin, ku canza tsarin, a koma banda addinin da manzon Allah ya kawo ba abin da ake a ciki. Haka muke so kawai. Ba masu wani ya bar inda yake, kowa ya zauna a inda yake a masallacinsa. Kar ka je masallacin yan izala, kar ka je na ko ina, zauna a inda kake, a unguwarku, a saƙonku, a lungunku, amma ku haɗu ku yi shawara: to mu yanzu ba za mu bauta wa Allah da komai ba sai abin da manzon Allah ya kawo. Kalas, mun zama the same, duk mun zama iri ɗaya, ba abin da ya bambanta mu. Kawai abin da muke kira kenan da mutane. Ba ƙungiyar makafa muke zuwa muke so kowa zai gaban kan ga ƙungiyar me zaka ba mu. Na'am.
وقد قال تعالى فيهم: وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Ai al'ummar Annabi, Allah ya ce wa tawasau bis sabr, masu wasiya da haƙuri, wa tawasau bil marhama. Tawasau bis sabr, su yi wa'azi a cuce su kuma a ce ala gafata malam, ai haƙuri. Ba haka ake ba? A cuci mutum, a jefe ka, a zage ka, sai ɗalibai sai ala gafata malam, wannan abu kawai amma ya haƙuri, a ƙyale kawai. Shine tawasau bis sabr. Duk inda ka je, duk musulmin da ya ganka zai ce ala gafata malam, ai haƙuri. Ai muna gani duk rigima idan ta tahi, in ka je an zauna an gama rubutu, ya ce to ala gafata malam, ku masu wa'azi ne, ai haƙuri. Tawasau bis sabr. Duk wanda ka tadda haka zai gaya ma. Tawasau bil marhama, jin kan juna. Ba mu yadda mu ga maraya ya tozarta ba, mai ƙaramin ƙarfi, mara lafiya. Yanzu nan idan mutum bai da lafiya, bai da gona, bai da kuɗi, sai ka ji jama'a sun taimaka. Tawasau bil marhama. In kafare ne, sai dai ka mutu a haka, sai dai ka mutu a bola, ba mai sauraron ka. Mutum ya je ya gama wato sharholiyarsa a bariki, ya manta da ƴan uwansa, ba waya, ba saƙo, ba a san ma inda yake ba. Ya kusan mutuwa sai ya faɗi garin, sai a kwaso shi a mota ya dawo garinsu, gidansa ma ya sayar. ‘Yan uwansa sai su zo su bashi ɗaki har da katifa, jin ƙai, a kwantar da shi, a bashi magani har ya mutu. Kuma ya mutu, sauran jama'ar da ya yanke alaƙa da su kuma su za su zo su kai shi makabarta, kuma su zauna su masa addu'a. In an tura a ce Allah sarki wani, Allah da ya gafarta masa laifinsa. Duk wannan jin ƙai ne. Wata al'umma ba ta da wannan. In ka mutu an gama da kai. Na'am.
أي يرحم بعضهم بعضا.
Ma'ana al'ummar Annabi wasu na jin kan wasu. Al'ummar Annabi wasu, kowa yana jin kan kowa.
فبعثه صلى الله عليه وسلم ربه تعالى
Rahmatan li ummatihi. Sai Allah ya turo Annabi Muhammad dan ya zama jin kai ga al'ummarsa alaihi salatu wassalam. Manzon Allah jin kai ne gare mu khassa, wa rahmatan lil alamin amma, kuma rahama ne ga duk al'umma gaba ɗaya. Manzon Allah da Allah ya keɓance shi, duk wanda bai samu jin kan Annabi ba a nan duniya, to a lahira ina zai samu? Duk abin da zaka samu ka haɗa wata data ka shiga cikin ceton Annabi Muhammad. Nan da ka gan mu a duniya, duk a makaranta muke. Yanzu nan a makarantar nan, in mun gama rayuwa a duniya, wasu sun ci jaraba, wasu sun faɗi. Kar ka yadda ka faɗi. In an je lahira ba a gyara aiki, ba a gyarawa a kabari. Duk duniya mu tattari mu daina komai, mu ci gaba da maka addu'a, ka mutu a kafiri, wallahi tallahi Allah ba zai ji kanka ba. Duk duniya mu tattari mu ta maka addu'a, ka ƙi aiki da addinin manzon Allah, ka mutu akan bid'arka, wallahi duk duniya mu haɗu mu koma ƴan Ahlus sunna, mu ce aikin mu Allah kare ya ba mu lada ya baka, ba zai ɗauka ya baka ba. Sai wanda kai naka, ko mun kankantarsa, shi za a baka. Ina fatan mun gane. To manzon Allah jin kai ne ga al'ummarsa khassa. Ka ji a ranka manzon Allah masoyinka ne, kai masoyinsa ne, kai mabiyinsa ne. Ba za ka yi addini ba sai da nasa. Ka zaɓe shi tunda ya zaɓe ka. Allah ne ya zaɓa masa kai. Aka ce to wannan na sa shi a cikin al'ummarka, kai me yasa ba za ka zaɓe shi ba? Me yasa ba za ka zaɓi Annabi ba? Zaɓar Annabi shine ai aiki da sunnarsa, a bi shi, ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akbar wa jtinabu ma anhu naha wa zajar. A masa da'a akan abin da ya umarni, a gaskata shi duk labarin da aka bar, a ce manzon Allah mun yarda kawai. A yi masa, a nisanci abin da duk ya hana ya tsoratar. Wa Allah yu'badullaha illa bima shara'a. Kar ka bauta wa Allah da komai sai abin da ya shar'anta. Ka koma ka gani duk cikin nan namu, kowa ya koma ko a masallaci Ko a gida mu gani irin sallar mu irin ta annabi ce. Wallahi ibadullah illa bima shara'a. Auren da muke irin na annabi ne? In an mana aihuwa irin na annabi muke? In an mana mutuwa irin ta annabi muke? Manzon Allah an mara mutuwa, ƴaƴansa sun mutu, ƴan uwansa sun mutu, danginsa sun mutu, sahabbansa sun mutu. Ya gudanar da mutuwa? Irin tamu ce ta garinmu da muke yi? Bayan an dawo ya musu sadaka, ya musu addu'a, addu'ar irin tamu ce? Sadakar da muke yi da muke a garinmu a Yalwa irin ta annabi ce? Manzon Allah ya yi salati, ya yi addu'a, ya yi wuridi, ya yi zikiri. Mu duba mu gani, zikirinmu irin na annabi ne? Wazifar mu irin tasa ce? Azkar ɗinmu irin nasa ne? Addu'ar mu irin nasa ne? Irin nasa exactly, da adadi da sababi da lafazi irin na annabi ne muka ɗauka muke yi? Mu duba mu gani, ya yi salati, wani irin salati ya yi? Manzon Allah ya so kansa, wacce irin soyayya ya yi wa kansa? Sahabbansa sun masa soyayya, wanne irin sample na soyayya suka mar? Ƴaƴansa sun so shi, wanne irin soyayya suka masa? Gama garin musulmai sun so shi, wanne irin soyayya suka masa a zamaninsa? Domin zamaninsa shine addini. Mu duba mu gani, sallar da muke, karatun irin nasa ne? Ruku'in irin nasa ne? Sujada irin nasa ne? Sallama irin tasa ne? Zaman tahiyar irin nasa ne? Addu'ar bayan sallah irin nasa ne? Mu duba mu gani, biyayyar iyaye irin na annabi ne? Duk wa'annan abubuwan su ake so kowanne musulmi ya koma ya duba ya gani, irin na annabi aka yi? Wayannan mala'ikun da aka turo, mala'ika fa ko ma'aikacin gwamnati in gwamnati ta turo baya rubutawa ya ganganci ya kai wa gwamnati abin da ba haka ba ne, baya ganganci saboda za a iya dawowa. To ballantana mala'ikan da la yasuna Allah ma amarahu, mala'ikan da aka jona shi yake da alaka tare da shi, ai ba gan shi ba ma balle ku yi cin hanci tare. Baya ci, baya sha, ba shi da buƙata, ba shi da sha'awa, ba shi da damuwa, ba shi da bakin ciki. Babban burinsa da farin cikinsa ya faranta wa ubangijin da ya halicce shi. Me ma'anar ya faranta wa Allah? Wa'annan manzannan da Allah maɗaukakin sarki ya turo, mutane su daina wasa da addini. Manzannai da Allah ya turo su, an ba su mala'iku, aka ce ga shari'ar da za a yi. A wannan shari'ar duk mala'ikan da ka sani gaba ɗaya hadisan da manzan Allah Allah ya aiko shi yana da masaniya a kansu. In kayi ya sani sai ya rubuta, in lada ne. In kayi aikin da babu a cikin hadisin ya ga ya saba, ba zai rubuta maka lada ba. Duk Qur'ani waɗannan mala'ikun da suke tare da kai suna da cikakken information daga Bakara har Nasi. Duk abin da ka aikata in babu a Bakara zuwa Nasi, mala'ikun na a cikin zunubi za su rubuta shi. Komun wuridinka, komun da'arka, ko kwana kake a masallaci, in dai ba irin na annabi ba ne, wallahi tallahi sai su rubuta maka zunubi. Mutane su kiyaye abu guda uku: san zuciya, da al'adu na gargajiya, da bin iyaye, da bid'o'i. Saboda ne kai in ka bi son zuciyarka ai baka da aljanna, balle ka bawa kanka. In san zuciyarka ka ci gaba da bi, yanzu abin da kake alamtawa, ni yanzu in na shiga kabari ni zan bawa kaina rahama, ni zan shigar da kaina aljanna ta, zan kirkiri tawa in shigar da ita. Ka san kuma kayi ƙarya. Idan ka ce iyayenka za ka bi, su iyayenka ai ba su da aljanna, ballantana in sun je lahira su saka a ciki. Ba su da ikon hana ka shiga wuta, ballantana ka ce kai iyayenka za su bi. In an zo maganar shari'a, ka daina kawo maganar babanka a ciki. Maganar shari'a manzan Allah aka ce wa in tudi'uhu tahtadu. Wannan ana yawan maimaitawa mutane wannan saboda duk wanda aka masa wa'azi in an zungure shi, abu ukun nan zai koma: ko ya koma son zuciya, ko ya koma al'adun da ya gada a iyayensa da kakanninsa, ko ya koma bid'o'i waɗanda wasu mutane taɓaɓɓu suka ƙirƙira wa mutane. Kai iyayenka ba su da aljanna, ba su da wuta, ballantana idan ka bi abin da iyayenka suka yi su je su saka aljanna, ba su da wannan. In ka bi malamanka a bid'o'in da suka ƙirƙira ma, malamanka ba su da aljanna, ba su da wuta, balle su hana ka shiga wuta, balle su saka a aljanna. In an je lahiran nan da Allah ya ce fala an saba bainahum, in alaka ta ubanka ta yanke a kanka, ballantana alakar malaminka. Ba na tsammanin da Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, malaminka a ranar lahira dan ya baka bid'a ka je kana bauta da ita, dan lahira zai ce tuna ka bari ya zo ya tsamar da kai. Wallahi tallahi duk ƙarya ne, ba wanda ya sai tsamar da kai sai manzon Allah in ka bi addininsa. Duk wa'incan abubuwan da ake cewa mutane su nisanta ake ta maimaitawa, mutane suke ganin tsokala ne. Wa billahi azim, idan mutane suka bi wannan abun ba za su tsira ba. Wallahi addinin annabi kadai, abin da aka karanta a cikin littafin musulunci, Wallahi su kaɗai ne idan mutum ya bi su zai tsira a ranar lahira. Wannan ana yawan maimaita saboda abun ƙwaya ɗaya ne kawai. Sunna ba ta buƙatar wani ɓoye-ɓoye, domin sunna ba ta da sirrul asrar, ba sirri a cikin sunna, komai open, duk abin da ka gani a buɗe yake. Jama'a su dawo su yi ribas, su dawo hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi Allah, su bi annabi ta hanyar addinin da manzon Allah ya tsara. To shine yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rahmatan lil alamin wa rahimun bihim, mai jin kai. Jin kan annabi yafi yanda iyayenka suke tausayin ka, yafi tausayin babarka, yafi tausayin babanka. Babanka karkari ya siya ma gona, ya kula da kai, ya baka sutura ka saka, iya abin da zai ma. In ka mutu ya siya ma likafani, a je a saka a kabari, ya ce Allah ya ji kanka, iya gatansa kenan. Amma bai isa ya shiga kabari ya baka jin kan ba, bai sai ya kai maka rahama kabari ba, bai sai ya hana macizan kabari su cije ka ba, bai sai ya hana kunamun kabari su harbe ka ba, bai sai hana ka kuncin kabari ba, bai sai hana a buɗe maka ramin wutar jahannama ba. Duk wannan waye zai yi? Manzon Allah ne zai yi wannan. Shi zai ma wannan. In ka bi shi, ka rabu da azabar kabari, ka rabu da macizan kabari, ka rabu da azabar wutar jahannama. In ka bi wannan saƙon nasa, duk waɗannan abubuwan zai tsare ka. To yanzu da shi da iyayenka wa yafi? Manzon Allah ya fi mana fiye da iyayenmu, wallahi al'azim. Jama'a, mu rabu da al'adu, mu rabu da gargajiya, mu rabu da bin iyaye, mu rabu da bin kakanni in ba akan sunnar Allah da ta annabi suke ba. Mu rabu da bin son zuciya, mu rabu da bid'o'i, mu dawo mu riƙe manzon Allah. Shi kadai ya isa ya sadar da mu da Allah. Duk abin da yake na rahamar Allah a cikin addinin sa akwai. Mutane su daina hango wani abu, a daina hangen dala ne ba shiga birni ba. Ina fatan mun gane. Na'am.
ومترحما.
Sannan mutarahim, mutumin da yake bayyanar da rahamar tasa. Wa mustaghfiran lahum, mai nema wa mutane gafara. Manzon Allah ya dinga nema wa al'ummarsa gafara, Allah ya gafarta wa al'ummarsa. Har ran da zai mutu manzon Allah yana ummati ummati, al'umma ta Allah dai a dube ta a jikanta. Duk wanda suka karɓi saƙona, Allah a dube su a jikansu. Ina fatan muna ganewa. Wa'anda ma ba su bi gaba ɗayan ba, manzon Allah yana duba ya za a sama musu mafita a ranar lahira. Ina fatan muna ganewa.